أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Mahawi, mahawi. Duk wanda ya hau jagorancin addini sunan shi kenan. To bai yarda da Allah ba wanda zai kammala masa surar addini, addinin da allazi da'a ilai, wanda ya kira zuwa gare shi. Wa kana min natijati dhalika an i'tabaru ilahan, bal addu jiniwat al-24 kullu ala. Shi yasa suka ɗauki shi shugaban nasu shine dai ma Allah kawai. Bal kai ba ma haka ba. Addau aljiniwat, jagororin addini su guda 24, kowa ma Allah. A'udhu. ولعلهم بذلك كانوا متأثرين بالفكر الهندي الذي يميل في الأكثر إلى تعدد الآلهة. Mai yiwuwa sun karkata ne zuwa ga ra'ayi irin na aƙidan 'yan Indiya waɗanda suka amince da wato yawaitan alloli daban-daban daban-daban. Ku duba, ya sauke lamba inda ya ce, wa min ajaibi aqaidihim annahum yarawna annahu ala an-nasiki an ya'isha 'ariyan, a'udhu billah. Yana daga cikin abin mamakin aƙidojinsu, su sun ce duk mai bin addinin jiniya dole ya ci gaba da rayuwa tsirara cikin kudu. Hankali ba zai kama ba. Hatta dabbobi sukan so su koma lungu su keɓe kansu. Kyanwa tana jin kai, balantana mutum. An gane ko? Wa yattakhidha min al-hawa'i was-sama'i libasan. Iska da samaniya ya ɗauke su kawai su ne wai tufafinsa. Wa minha anna min qurba al-qurbati intaha ar-ruhban ju'an. A wurinsu malamin addinin jiniya, wannan addini, alamar ya bi Allah sau da ƙafa kenan ya kashe kanshi da yunwa, ya ƙi ci kwana da kwanaki har ya mutu. Wace kowa waliyin Allah ko ko waliyin shaitan ne ko ko. Shi yasa mutum ya ce wai yana yajin ƙin cin abinci, ba tsarin musulunci ne. Menene zafi ka ce za ka yi yajin ƙin cin abinci? Abincin nan annabawa suna cin abinci. Wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'am wa ma kanu khalidin. Allah ya ce ba mu yi annabawa kamar sandararru ba, ba sa cin abinci. Cin abinci ɓangaren dalilin ɗorewar rayuwa. Amma wannan addini na ɓata, jiniya, cikin addinan da suka zo, yana daga cikin abin da suka ɗauka babban ibada ne. Wato, shugaban addini ya kashe kanshi ta hanyar ƙin cin abinci. An gane ko? Wannan ya faɗa cikin me? Cikin shari'a. Amma kuma abin mamaki, wa ma'a zalika, cikin shari'a kun duba na ƙasa, yuharrimuna qatla ayyi hashara. Sun haramta ma kansu kashe ko da cinnaka, sun cire. Amma kuma sun yarda mutum zai iya kashe kanshi da yunwa. To duk hikimar wannan a farkon littafin nan, ka san irin hayaniyar da ta zo kafin zuwa musulunci. Kafin mu ci gaba, kawo mana hadisin da muka haddace. Sai ma da hadisi. To, bismillah.
عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة قتات.
Qattatu.
وفي رواية
Ka ce kan?
قتات.
A, ba ta ba, qattatu. Qattatu. Kar ka ce ta, babu kawai. Qattatu.
قتات.
Yawwa.
وفي رواية نمام.
Jamil.
متفق عليه.
Sai kuma.
بسم الله الرحمن الرحيم. عن حذيفة بن رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة قتات.
جميل.
وفي رواية نمام. حديث متفق عليه.
جميل.
عن حذيفة بن اليمان قال قال رسول الله
صلى الله عليه وسلم.
لا يدخل الجنة قتات، وفي رواية نمام.
Mun samu hadisi na farko kenan. To, bismillah.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة قتات.
Aka an daga mai.
قال رسول الله
صلى الله عليه وسلم.
لا يدخل الجنة قتات.
لا يدخل الجنة قتات. Wani qattat? Nabi ce algungumi, annamimi mai haɗa wuri ba shi ba shiga. Allah ya shi. Hadisi na farko kenan. Hadisi na biyu hadisi ne kan bashi. Ku faɗi. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: مطل الغني، مطل الغني، مطل الغني ظلم، فإن أتبع أحدكم، فإن أتبع أحدكم على مليء فليتبعه. متفق عليه. Annabi shi sallallahu alaihi wasallam, taurin bashi zalunci shine taurin bashi na wanda yake da iko zai iya biya, zalunci. Mutum yana bin ka bashin 2,000 misali, kai kuma ka soke 50,000 a wasu, kana da su, ka ai zan ɗauki 2,000 nan na bashi, saura 48,000, ai kuɗin ya ƙasa ai. Amma ina son je in sai ainihin Samsung Galaxy. Misali nake ba wannan mai zalunci, zalunci. Shi yasa hukuma ta hana ma'aikaci albashi ya sha wahala zalunci. Ka ci bashi ka ƙi biya kana da hali, zalunci. Saboda hadisin mu na biyu kenan. Sake faɗi. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: مطل الغني، مطل الغني ظلم، إن أتبع أحدكم على مليء فليتبعه. Shi ma hadithin رواه البخاري ومسلم. Mun samu hadisi biyu kenan. Na ce kafin ɗan ƙaramin lokaci mu samu hadisi sun fi 30. Za mu koma kansu kafin lokaci. Mu koma kan littafi. Yake cewa ne, bayan ya ji wannan sai kuma hadisi, sai kuma addinin al-Budhiyya. Budhiyya. To, kun sai maganar Hindiya ko? Ya zo Jiniya, yanzu kuma sai me? Al-Budhiyya. Menene Budhiyya? Su ne Buddhism. Cikin ku wa ya karanta wani abu game da Buddha, Buddhism? Wa ya san wani abu game da Buddhism? Na ma, me ka sani?
Wata mace ta rubuta shi, mutuniyar
Na'am?
Wata bature ce mutuniyar Ingila ta rubuta shi. A farkon littafin da na fara karantawa, na ga ta kawo tarihin wani mutum mai suna Gautama Buddha, wanda kusan shi ne founder na addini. Ta ɗan yi bayani akan cewa mutum ne da wanda yake keɓe, ya ta tunani akan yanayin al'ummarsa, kuma ɗan sarauta ne da sauransu. Da ƙarshe dai kusan shi ne assasa addinin, kuma shi suke ɗauka addinin suke
Kuma sunan addinin kaga sunan shi kenan. Ya ce ya karanta wani littafi a library, wata mace ta yi rubutu akan wani mutum sunansa Buddha. Sunansa Siddhartha Gautama. Buddha ai daga baya aka bashi suna. Siddhartha Gautama. An ce ɗan sarautar Indiya ne. Kuma inda yake zaune a gidan sarauta cike yake da bayi da masu masa hidima. Bai san wahalar da talakawa ke yi a waje ba. Har ya aure, aka ce ranar kawai ya fito Sai ga wasu na tsintar abinci a bola. Sai ce haka rayuwar nan take. To shi ne ya je gaya wa matar tasa, to ni kin ga zaman nan ba zai yi ba. Har ma an nuno an zana hoto, tun da zamanin babu hoto. Ga shi nan ya fita ya bar gidan sarauta a India, ya nufi birnin Kathmandu ta yau a ƙasar Sri Lanka. A nan ya zauna a gindin dutse, a gindin bishiya kai, yana ta meditation, tunani. In an haɗa ABC zai zama XYZ, misali. Tunani kawai irin karanta wasiƙar jaki, ba wani. To daga nan ne wannan tunanin ya zo masa. Bishiyar suna zuwa in tana nan, suna kiran bishiyar wai bishiya irin ta haske. Kalmar Buddha a haske ake nufi. The enlightened. To shi ne fa asalin wannan addini. Suna da yawa a ƙasar Bama. Ana kiranta Bama a da. Wasu suna kiranta Myanmar. Ƙasar da suke kashe musulmai ne. A Rohingya ko Rohingya, yankin Arakan. Ƙasar da ta samar da ɗaya daga cikin mahaddata Ƙur'ani, limaman harami a Madina, Sheikh Muhammad Ayyub, wanda ya rasu shekaru kusan uku. To addini yana da yawa. Akwai su a India, akwai su a China. Suna da shugaban da ke wakiltar su a yankin Tibet, sunansa Dalai Lama. Za ka shi kullum da mayafi. To shi ne zai shiga magana a kansu a matsayin irin addinin da suka zo kafin musulunci ya bayyana. Karanta hadisi. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مطل الغني ظلم، فإن أتبع أحدكم على مليء فليتبعه. رواه البخاري ومسلم عن أبي هريرة. Hadisin farko, waye sahabi? Huzaifa. Shi ma muttafaqun alayhi. Amma hadisi mu na yau na biyu, waye sahabi? Shi ma muttafaqun ne, amma kun ga topic sun bambanta. Wancan magana kan algugumanci, wannan kuma akan mai matsalul ghani, the delay tactics na mai hali, zalunci. Sai ce inda za a tura ɗaya, shine ƙarshen hadisi, fa in utbi'a ahadukum ala mali, in aka tura ɗayan ku zuwa ga wani wanda ake bin sa wannan bashin, to ka je ka karɓa. Kun gane? Yanzu misali kamar A yana bin B naira 20,000. Shi kuma B yana bin C 20,000. Sai A ya ce, kai B kana bi na bashi 20,000, ba ni da kuɗi, amma ina bin wannan kuɗin, ina bin C, je ka karɓa a wurin shi. Shi ne abin da Annabi ke nufi. Ya ce, fa in utbi'a ahadukum ala mali, idan aka jirga ɗayan ku zuwa ga wanda ke da shi the same amount, falyatba, ya je ya karɓa. To, zai yi abu? Annabi aka ce zai yi? Ya yi, ya danganta ga imani. Za mu sake koma kan wal budiyya. Su kuma budiya sai ke cewa me? Lam yu'na Buddha bil hadithi an al ilah. Shi wannan mutum da ake kira Buza ko Buddha ko? Shi kwata-kwata ko lokacin da ma ya bayyana, ya fita ya bar wannan mata ya tafiya, shi ba wai ya tafi akan yarda da Allah ba ne, sam Allah baya cikin ajandarsa kwata-kwata. Shi ne yake nufi lam yu'na, he was never concerned, shi ne lam yu'na anil hadithi, yi magana game da Allah. ولم يشغل نفسه بالكلام عنه إثباتا أو إنكارا. Bai taɓa magana game da Allah, ko ya tabbatar Allah na nan, ko ya ce baya, shi ya ce wannan magana ba na so. Buddha ke. Shi ne kuma tushen wannan addini na Buddhism. Masu yawo da mayafin nan, kaga suna ƙwarƙwaro, ƙafarsu ba ta. An gane ko? وتحاشى كل ما يتصل بالبحوث اللاهوتية. Tahasha, ya yi kaffa kaffa, ya yi baya baya, shine tahasha.
Ya ƙi kutsa kai ya yi magana kan samuwar Allah. An ce, ya me za ka ce game da Allah? Sai tashi da wuri kamar takarda. To shi ne jigon wannan addini na Buddhism. Wa ma wara'a tabi'a, ya ƙi magana kan duk abin da yake bai gan shi. Misali, ba za ka masa maganar mutuwa ba, saboda wara'a tabi'a is behind the scene, ban gan shi. To kaga ya haɗa rigima da yawa, ya haɗa addinin dahariya, materialist, masu cewa su Allah sai in za a gan shi tukun, za a shaƙe shi, za a iya taɓa shi, za a iya gogansa, za a iya ɗanɗana. Sai ka aiwatar masa da abin da suke kira senses, kira five senses. To su ake musu dahariya. To shi Buddha, shugaban wannan addini, ya faɗa cikin wannan kwazazzabo na shirme da shirme. Yau mutumin da kwata-kwata maganar Allah baya cikin addinin ya halaka. Ko kuwa? To da haka yani daga cikin aƙidarsa kenan, wa ma yatahaddathu an al-qadaya ad-daqiqa fil kawn. Kai, wa ma yatahaddathu, ba ma yadda yayi magana an al-qadaya, kan al'amurra ad-daqiqa, masu zurfi, masu zurfi, fil kawn, a rayuwa. Dan kada garin magana a ce masa Allah, shi kuma bai ce Allah na nan ko baya. Wa kana yanha ashabahu wa zuwarahu, ya kasance yana hana sahabbansa, mutanensa da masu kawo masa ziyara, yana hana su an yakhudu, kada su kutsa, fi hadhihi al-abhath, cikin bincike, kar ku cikin bincike, irin wannan bincike kar ku kutsa ciki. Wa yuwabbikhuhum ala su'alihim, yana ma kyaransu. Dan me za ku yi magana magana game da Allah? Ina ku magana? Allahu akbar. Kuma waye samar da kai? Sannan ba ka son kai magana a kai game da shi. Ta haka yakan wulaƙanta shi ne, yuwabbihuhum, yana kyararsu ala su'alihim an mithli hadhihi al-qadaya, in har ma sun yi tambaya kan irin waɗannan al-qadaya, issues, al'amura. Walakin Buddha, sai dai fa shi Buddha ɗin nan, ittajaha ahyanan ila janib al-inkar akthar min ittijahi ila janib al-ithbat. Sai dai tare da haka shi wannan mutumin Buddha, ai ko da an ce baya magana kan tabbatuwar Allah ko koruwarsa, amma masu bincike sun gano malaɓarsa, sun ce ina ya fi karkata zuwa ɓangaren denial, ɓangaren mai cewa babu Allah, fiye da mai cewa yana. Kamar ya ɗauka cewa 60%, 60 cikin 100 yana musu, 40 cikin 100 to je ku. Ai ko 50-50 kai, ai ba musulmi kake ba. Kai gwargwadon in akwai ma rabi cikin 100 kai inkari, ai magana ta lalace. Araftum? Saboda haka yani Buddha ke. Faqad waqafa fi ihda khutabihi yaskharu mimman yaqulu bi wujudillah. Sai ce faqad waqafa, ai ma an gano wataran ya taɓa tsayawa yana lacca. Shi ne cikin ɗaya daga cikin hudubobinsa, yaskharu, yana izgilanci, shi ne yaskharu. In taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun, cikin Qur'ani. Shi yasa ya ce was-sukhriyatu jime a kai mutum izgilanci ba kyau. Da kyar yake cin abinci, ka ce kai wani duniya ta buɗe ko. Yana da kyau? Kai ka san bai ci jarrabawa, ka ce ina maka murna da first class. First class a faɗo? Izgilanci. Karka yi. Ko ka ga mutum mai wata larura, makaho, ka masa izgilanci. To shi wannan mutum an gano wata ran a cikin zantuttukansa Yana izgilanci dangane da masu cewa akwai Allah. A ashe izgilancinsa na tabbatar da tabbatarwa ko korewa kenan? Na izgilancinsa na tabbatar da tabbatarwa ko korewa? Korewa ne, ba tabbatarwa. Da haka yake cewa an samu haka. Wa kana mimma qalahu fi dhalika, barkuji har ma cikin abin da ya faɗa ya ce: innal mashayikh alladhina yatakallamuna an Allah wa lam yaraw wajhan liwajhin kal 'ashiq alladhi yadhubu kamadan wa huwa la ya'rifu man hiya habibatuhu. Ku ji wannan magana? An taɓa samun buɗe wannan magana. Bari ku ɗauki magana ɗaya bayan ɗaya. Innal mashayikh alladhi, shehunan nan da, shehunan malaman da, kudun malamin da ya takallamuna Allah, suke magana Allah, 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 masu magana Allah, Allah ɗin nan, walam yarau, alhali ba su gan shi ba. Me yake nuna? Wajhan li wajhin, gaba da gaba sun gan shi ne ma suke magana. Sai ce to shi wannan kal ashiq, kamar mutum ne mai mutuwar soyayya, shine al ashiq, mai mutuwar soyayya, alladhi yadhubu kamadan, wanda zuciyarsa tana narkewa saboda baƙin ciki, wa huwa la ya'rifu, alhali bai san man hiya, wace ce habibatu, wanda yake so. Kaji yadda ya kamanta waɗanda suka ce akwai Allah. Ai misalin su kamar masoyi ne da bai san wa yake so. To ga shi ne ya zauna yana ta ramewa, ya ce wallahi ina tuna masoyiya ce, wace ce? To wallahi ban san ta ba. Kaga iya baƙin ciki kenan. Wai haka wannan kafirin ya sifata masu cewa akwai Allah. Ha, to magana ku ce wai wani lokaci ya tabbatar ya kore, kuma ta kare da dai wannan magana ya bayyana a fili, an gane identity ɗinsa. Ko ba haka ba? To su ne fa suke wannan addinin, suke kashe musulmi a Bama. Ga kakansu ga abin da ya ce. Bai. Sannan kuma sai ce au, in ba gane wancan misalin ba, au ko kuma alternatively ga misalin mai cewa akwai Allah, au ko kuma ka ce kallazi, kamar wannan da yabni sullam, mai sullam? Tsani, ladder, ya gina tsani a sama, ya miƙar da tsani a sama. Wa huwa la yadri ayna yujad al-qasr, amma bai san inda zai je ya jingina tsanin ya hau ya tafi ba. Cikin biyun wanne ya fi ban mamaki cikin misalin da ya bayar? Wanda ya gina tsani, tsani mai tsayi daga nan har biyu ke tsani, sai dai ina zai jingina shi don ya hau, babu gun jingina. Kuma ka san tsani baya tsaya da kanshi. To wai haka waɗanda suka ce Allah na haka suke. La ilaha illallah. Au, in ba gane ba, ga wani ƙarin misali. Shaiɗan na ci gaba da masa wahayi ga abin da za ka faɗa. Da wannan ka sani, wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Allah ce shaidanu suna wahayi zuwa ga masoyansu don su yi ja in ja da ku. In kuka bi su to ku mushrikai. Aw kalladhi yuridu an ko ya'bura nahran, ko kuma ka ce mutum ne wanda yake son ya ƙetara, shine ya'bura, wanda yake son ya cross, ya'bura, ya ƙetara ƙorama, nahar. Fayunadi shati al-akhar li yaqdima lahu. Ya zo gabar teku, yana son ya ƙetare, sai ya tsaya dinga ce, "Kai, ɗaya gabar, zo." Wai abin da yake cewa wanda ainihin ya ce Allah nan to haka yake. Kaga Allah ya ba mu misali a Qur'ani kuma ce su mushrikai kamar wanda zai je ne zuwa teku, yana cewa ruwa zo, wa ma huwa bibalighihi wa ma du'aul kafirina illa fi dalal. Ka je teku, kai teku, ruwa nake so, Har ƙasa ta naɗe, ruwan ba zai zo ba. In ko an ga ruwan, to an san mai sihiri ne, matsafi ne, kafiri. Don ba tsarin Allah. Ana gane matsafi. Bari in gaya muku, wani ya zo wurina jiya nan, ko shekaran jiya. Ya ce ya kira wani mutum ya taimake shi, ya gaya masa malami na Allah don ya gaya masa mafita cikin matsalolinsa. Sai aka haɗa shi da wani malami. Sai malami ya kira shi bayan kwanaki, ce iya bincike na, wata ce ta sa ka gaba. Kamar ya? Amma maganin abu, ka samu ɗan taure da farin ƙyalle. Yawwa. Samu wuƙa mai kaifi, amma wuƙar sai an sa ta a wuta ta yi jazir, sai a yanka. Sai ce malam yana faɗa, ce malam anya, sai ce Ahlus sunna ma suna yi. Malam ka ga musu ƙarya. Na ce to kaga kai yanzu kaga daga ni sai kai, ma'ana ka gode wa Allah da Allah ya cece ka daga wannan kafirci. Tunda kai da kanka kace daga nan malam sai ni watsi da shi. Congratulations. Kai da kanka kake cewa sai na fahimci matsafi ne. Tun ka duba dabbar da annabi ya ce, ɗayan ku idan zai yanka ta, wal yuhidda ahadukum shafratahu, ɗayan ku ya wasa wukarsa, wal yurih, dabbar ta huta. Ma kana magana ba ma yankan ba tukun, sai wukar ta zama jazir. To da wani za ta ji? Daga ji automatically ka san me shirka. Nake cewa ana iya gane shirka. Allah kuma ya tsare mu kare. To, wa min ajli ihmalil ilahi, a dalilin fatali da suka yi da Allah, shine ihmal, watsi da Ubangiji da suka yi. Aw ittija ila nakaratihi, ko kuma fuskantar inkarin samuwarsa da suka yi. Ahyanan ittajaha barahimatu asri ila an yusammu wasu ilhad. Shi yasa wasu daga cikin malaman zamaninsa waɗanda suna burbushin imani da allantaka irin na Indiya suka ce, kai dai munkiri ne, kai dai mulhidi ne. A ga wani wata suka ce da shi yana da ilhadi. Sai ce, ci gaba. Wal imanu bi ilahi, imani fa da Allah da kake ganin sa, ittijahun nafsiyyun qawiyyun la yaqillu an quwwati al-ghara'iz fil bashar. Yace imani da Allah wani irin ittijahi ne mai ƙarfi, wani irin yunƙuri ne na rai da ba ka da tasarrufi a kansa. Yanzu duk mutumin da yake jin yunwa ta ci shi, ta ci shi, ina zai tunkara? Rumfar saƙa ko inda ake sai da abinci? Na? Wani ne koya mishi? Wannan yunƙurin zuwa gun abincin ana kiransa ittija. Tinkara irin ta rai wanda bayan da za ka yi. In mutum ya fito daga sahara, maƙogwaronsa kamar ya fashe saboda ƙishi, yana zuwa sai kuma ana zafin rana ga ruwa, sai ga kofin ruwa mai sanyi da kofin shayi mai zafi. Wanne zai ɗauka? Ba sa ba. To wannan ana kiransa ittijahun nafsil qawi. Tinkara irin ta rai mai ƙarfi zuwa ga wani abu da ba sai an koya ba. Kun gane? Shi suke kira reflex action. Abin da ba sai an gaya maka. Wani abu ne kawai automatic, automatic. To shi ne ke cewa imani da Allah ittijahun ne nafsi qawi, wanda ƙarfin wannan imani da Allah la yaqillu, ba ƙasa yake ba wajen ƙarfi daga quwwatul ghara'iz fil bashar, daga ƙarfin sha'awa sha'awa. Namiji na sha'awar mace, wanda ana kiransa gariza, Mace na sha'awar namiji, ana kiransa gariza. Kana buƙatar bacci, ana kiransa gariza. Kana buƙatar ka ci, amma duk sai Allah ya ce to wannan sha'awa-sha'awa ga yanda za a yi su. Ba za ka yi su bisa ga ra'ayinka. Allah ya ce ni da na yi ka ga yanda nake so. Kuma sai ya jefa maka sha'awa mai ƙarfin da can na son jarraba imaninka. Ka gani? In ka yadda ka sauka daga hanyata, ka bi son zuciya, to shi kenan. Fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa inna al-jahima. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna al-jannata hiya. Saboda haka imani da cewa Allah na nan wani irin yunƙuri ne mai ƙarfi irin na rai wanda ƙarfinsa bai kasa gariza ba, sha'awa irin ta ɗan adam. Yanzu ka kalli dabba, ai dabba tana da gariza, sha'awa. Dan haka aka ce ai sha'awarsa irin ta dabba ce, an zagi mutum. Ita ba ta da control. Aliyu Na Mangi na cewa in ka lura ka kalli dabba, ba ta san komai kamar ciki. Ci, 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 ci. Sai barbara, shi ke. In aka ce haka ka zama, to ina amfani? Ka ci ka sha don ka samu ƙarfi na kai abu. Je ka makaranta, je ka yi karatu, ka bazama duniya, je ka nemo kwali, je ka nemi sana'a, ka ci don ka samu ƙarfi. Amma ka zama kawai sai dai ka ci ka sha, sai kwanciya da matarka ta aure, khalas, wannan dabba ta. Da to su da haka yake cewa imani da Allah ƙarfinsa har ya fi wannan sha'awa da ke bullukowa game da mutum. Sai ce wa ihmalu hadha al-ittijah yuhdithu irtikaban wa ittiraba, irtibakan wa ittiraba. Fatali da wannan janibi na ɗan adamtaka, wannan ɓangare ka yi watsi da shi, to zai haifar da irtibaka, ruɗu, wa ittiraban, da ɗirkaniya a rayuwa. Wa min ajli hadha najidu atba'a Buza min ba'dihi yufakkiruna fil ilah. Shi yasa bayan Buza ya mutu, waɗanda suka zo daga bayansa suka ce, "Ka, anya mutumin nan ya ɗora mu kan daidai kuwa? Shi fa yana jan ja da samuwar Allah." Sai suka fara tunani kan lallai fa Allah samamme ne. Amma ba dukansu ba. Akwai 'yan gidi, 'yan asali, 'yan wannan usuli. Amma ko sun imani da Allah, to amma imanin a wani irin yanayi, a wani irin salo. Wa ya'maluna ala al-wusul ilayhi aw at-ta'arruf alayhi. Suna ƙoƙari wai su kai ga Allah ɗin ko su gane shi. Walamma kana Buza qad taraka hadha al-majal khaliyan, ganin cewa shi shugaban su Buza ya bar wannan fage, shine majal, ya bar field khaliyan, ba kuma babu karantarwa. Faqad la'ibat bihim al-ahwa, sai soye-soyen zuciya suka dinga wasa da mabiyansa. Fattajaha ba'duhum ila al-i'tiqad, wasu su suka tafi zuwa ga ƙudurta cewa anna Buza laysa insanan mahdan. Sai ka ai Buza ba mutum ba ne. To menene? Wai ai ba mutum ba ne tsantsa. Menene? Kamar da aka samu cikin wasu masu kiran kansu musulmi, ɗariƙoƙi na ainihin faɗa da sunna da sauransu. Allah ya saukar da Ƙur'ani da hadisi ya aje shi ne. Suka koma son zuwa. Aka samu masu cewa manzo Allah ba mutum ba ne. Ana kiransu ‘yan ɗariƙar Barelwi. Sai manzo Allah ba mutum ba ne. To waye? Ya ce gashi Allah ya ce, "Qul innama ana basharun." Gaya musu ni mutum ne kamar ku. Suka ce, a'a, abin da ake nufi, tabbas ni ba mutum ba. Wai inna ma ana bashar. Haka fasara ta canza. Ita kanta aya an karanta ta ba yadda. To kusan haka sai suka ce ainihin shi Buza ba mutum ba ne tantagariya. To menene shi? Bal inna ruhallahi qad hallat fihi. Wai ruhin Allah ya zo ya sauko a jikinsa. Su zama gaskiya daga irin wannan kwaɓar ne Kiristoci suka samu wannan aƙida. Suka ce Allah ya sauko a jikin wa?
Cikin wa? Har suke cewa sai ka yi imani Annabi Isa ma Allah ne. Aka samu cikin musulmi masu cewa ai shehunansu su ma Allah ya sauko a jikinsu. Ƙwarai suna nan suna a musu tarbiyya, suna da haƙiƙa. Idan kai Ƙur'anin nan kai kada Allah ya hana ka, ka manta kawai. Ka zo cikin haƙiƙa komai ya halatta kawai. Kuma suna sallah. Yawancin sallar suna yi ne kawai don kar a gane ba musulmi suka yi. Riga ne kawai. Allah ka tsare mana da imani. Alama ne shaiɗan mugun mutum. Zai iya iya ya shiga tsakaninka da Allah. Kuma babban tarkonsa ya yaƙe ka akan imaninka. Allah ka dawo da matattun musulmi zuwa ga hanya. Ya rabbal alamin. Hadith qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam: matalul ghaniyyi zulmun. Matalul ghaniyyi zulmun. Ba zu ba ne. Zulmun. Haka ake karanta ba. Inda zodi ce sai ka fi da harshe ka hura. Ba. Zulmun. Fa in utbi'a ahadukum ala mali'in falyatba'hu. Wa ya hadisi?
وعن أبي هريرة رضي الله وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مطل الغني ظلم، فإن أتبع أحدكم على مليء.
وعن أبي. على مليء.
على مليء.
همزة.
فليتبعه.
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 رواه مسلم. جميل. Wa ya haddace baya ga shi? Hadisin kawai bismillah.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مطل الغني ظلم، فإن أتبع أحدكم على مليء فليتبع، على مليء فليتبع.
فليتبع. رواه البخاري. جميل. Hadisi na magana kan menene? Matsolanci na wanda ake bin sa bashi, ko ka ce taurin bashi wanda ke da hali. Ko zalunci. Idan matarka ta baka bashi, mai gida, ka ce ba mata, ka ce gaskiya ba zan baki ba, ki haƙuri. Zalunci. Kuma yana da hali. Sai mu ce zalunci. Zalunci. Saboda hadisi na biyu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مطل الغني ظلم، فإن أتبع أحدكم على مليء فليتبع. Haɗa da hadisin farko da ke magana kan al'ummi ba su shiga aljanna ba da maganar bashi. Mun samu hadisi biyu, so muke a haddace su, kuma yana da kyau ku rubuta su. Ku rubuta su. Kuna sake zuwa ku sake cross checking hadisin ko da ka yi kuskure, ku samu gun kwana kun ce saura minti 3. Tayyib. Sai suka ce buza ba mutum ba ne ko? Wai ai ruhin Allah ne ya sauko a jikinsa. Malam ya ce, wa hadhihi al-aqida tushbihu aqidat al-hulul, ka gani ko? Allati ya'taqiduha ba'd al-masihiyyin fi Sayyid al-Masih. Yace wannan aqida tushbihu, ta yi kama da aƙidar wasu daga cikin Kiristoci. Mun sha faɗa ba ma cewa musulmi ko? Sai mu ce me? Me muke cewa? A kuma da shi mawallafin yakan kira Kirista Masihiyyin, Kiristanci Masihiyya. Muka ce wannan ba daidai ba ne. Me ya kamata a kira su? Ya salam. Nasara. Akwai inda Ƙur'ani ya kira Kirista Masihiyyin? Babu. Me ce da su? Innal ladina hadu wal me? Nasara. Bai ce wal masihiyyin ba. An gane ko? Saboda haka ba a kiransu masihiyyin. To wasu ne suka samu wannan suna suka sa.
Dan wai su kusato da kansu zuwa ga ainihin musulmi. Tayyib. Yake cewa wannan aqida ta cewa wato Allah ya sauka kan mutum shine wai incarnation, God incarnate. Jesus is God incarnate. Gani? God taking human flesh. Wai Allah ne amma a sifa ta mutum. Da ka gan shi Allah ne kuma kai ne baka gane. Ta ce to wannan aƙida ta Buddha shine wato Kirista suka ɗauko fi Sayyidil Masih suka ƙaƙaba ma Annabi Isa ɗan Maryam. Fa yaquluna, kaji suna cewa innahu, Annabi Isa, shakhsiyya thuna'iyya lahutiyya nasutiyya. Wai Annabi Isa wani irin mutum ne thuna'iyya, mai ɓangare biyu, shi ne thuna'iyya. Thuna'iyya, wai Annabi Isa mutum ne mai ɓangare biyu. Wani ne ɓangare na farko? Lahutiyya, da ɓangaren Allah, shi ne lahu daga Allah. Ɓangare na biyu, nasutiya, nas. Gane? Lahut daga Allah. Nasut. To cikin yan ɗariƙun ƙasar mu akwai wanda suke faɗin wannan, ka faɗa ga shehunsa. Kai ne lahutu, kai ne nasutu. Mutane yawanci ba sa gane me suke. Allah. La ilaha illallah. Malam, tauhidi sai an da gaske ba. Allah. Saboda haka suka ce Annabi Isa ai wato halitta ne shakhsiyya, personality, wanda ke da wai dual constitution. Dual, me dual? Abu biyu. Kace dualization shine tagwaita. To yana da duality, human da kuma ainihin godly, spiritual. Da ɓangaren mutum. So in kaga ya ci abinci, kar ka damu, ɓangaren mutum. Ka ji an bauta masa, to Allahntakan ke aiki. Allahu akbar. To haka suka ce. To shikenan. Wa inna shakhsiyata lahutiyya hallat bin nasut. Wannan ɓangaren sa na lahutanci, Allahntaka, to ta dira ne, ta sauka akan ɓangaren mutuntakarsa. Kun gane ko? Wa tasarrafat hadhihi al-aqida aidan, ya ce wannan aqida da kuka ji, tasarrafat, ta yi naso, shi tasarrafa, ta yi naso, ta yi yaɗo ila tawa'ifa, zuwa ga wasu ƙungiyoyi idda, masu yawa, mina shi'a, na shi'a. Wanda suka ce Sayyidina Ali Allah, ‘yan shi'a ko? Ƙwarai. Misali Ismailiyya haka suka ce. Suka ce Allah ne. La hawla wala quwwata illa billah. Bal kai ba ma haka ba. Ko da lokaci zan wancan mu je mu kwana ne a ɓangaren al-yahudiyya. Kaga yana gangarowa yahudiyya, kila sai nasraniya, nan can kuma sai ya duro kan asalin gangare addinin musulunci. Amma mu kwana nan ko? Insha Allah sai mu tashi farkon shafi, shafi na 16. In Allah ya raya mu lokaci na gaba, haka za mu ɗaura. Allah ya samu dace. Ku faɗi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, la yadkhulul jannata qattat. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. An Hudhayfah ibn al-Yaman. Wannan hadisi farko ne ko? Na biyu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, matalul ghani, matalul ghani zulmun, fa in utbi'a ahadukum ala mali'in falyatba'hu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairata. Wannan hadisi ne na biyu kenan.
Wanda ya wuce ai ba. So hadisi biyu za mu yi. Biyu. Hadisi ne. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ليس الشديد بالصرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. To kuma cikin sauƙi za a ce ka samu hadisi ɗaya ka haddace, ka haddace maganar manzon Allah. Annabi ce jarumi ba shi ne in yi fushi zai iya kayar da mutane. Annabi ce ba jarumi. Jarumi shi ne mai danna zuciya in yi fushi. Jarumi. Hadith number 3. Shi ma hadithin Abu Hurairah. Mun samu sahabi uku, amma duk hadisi biyu sahabi ɗaya. Sahabi na farko Huzaifa bin Yaman, Bukhari da Muslim. Hadisin na biyu kan bashi, Abu Hurairah, Bukhari, Muslim. Hadisi na uku biyan bashi last week. Ko ya muku yawa? قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ليس الشديد
ليس الشديد بالصرعة، بالصرعة،
بالصرعة، بالصرعة، إنما الشديد الذي
إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب.
يملك نفسه عند الغضب. Ce, ai jarumi ai ba shi ba ne as-sur'a wanda ke kada mutane kawai wani na da ƙarfi, ai annabi ce ba shi ba. It's not champion, ba shi ba ne. Ba jarumi ba ne idan ka zama kusa kusa. Waye jarumi? Wanda ya danna zuciya. Abin fushi ya same ka, ka danna zuciya. Muna da irin wannan hali? Sai mu ce ba, ana da mutane. Yanzu ka dawo cikin yunwa, cikin ka na kiran wani ciro makuru, kuma ka ba da kuɗin cefane a gida. Komai ka yi. Har ka yi baƙi. Ka ce mai gida ba a yi girki. Sai saki ko? To a nan ne ake gane ba. Ka ce ka bai kyauta ba, amma wallahi na yafe. To kai ne shadid. Kai ne jarumi. Annabi ya ce kai ne jarumi. Ta. Kuma me ta? قال رسول الله
قال رسول الله
صلى الله عليه وآله وسلم: ليس الشديد
ليس الشديد بالصرعة،
بالصرعة، إنما الشديد الذي
إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب.
يملك نفسه عند الغضب. Ba jarumi ba ne mai kayar da mutane. Jarumi shine alladhi wanda yamliku yake mallaka nafsahu, ransa, fushinsa, inda al-ghadabi, lokacin fushi. Rawahu Bukhari. Mun samu hadisi nawa kenan? Wa ya rubuta hadisi na biyu? Hadisin matsalul ghani. Wa ya rubuta shi? Wa ya rubuta shi? Kawo. Jamil, ma kuma da shi littafi. Sai wa ya rubuta bayan shi? Na san wasu masu rubuta da baƙin boko transliteration. Zai yi ba. Dole sai da larabci gangariya. Eh. Dage. Ku sake faɗi. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: مطل الغني ظلم، فإن أتبع أحدكم إلى مليء
فإن أتبع أحدكم إلى مليء فليتبعه.
فليتبعه. رواه البخاري.
رواه البخاري.
مسلم. حديث number 3. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ليس الشديد
قال رسول الله ليس الشديد بالصرعة،
بالصرعة، إنما الشديد الذي
إنما الشديد الذي يملك نفسه
يملك نفسه عند الغضب.
عند الغضب.
Rawahu Bukhari. So hadisan kenan ba jarumi ba ne wanda yake mai abu. Har ana ba da misali wani Sarki da wannan tsaya. Sarki ne ana kiransa Ahnaf. Har akan ce haƙuri kamar Ahnaf ibn Qais. Ya kira walima ne, gagarumar walima, za a ci abinci, za a sha. Sai ya sa aka tara abinci daro-daro, kwano-kwano, kuma ya yi ƙatotuwar gona ko ce lambu ko ce fadama inda za a je a ci abinci. Kun gane? Shi kenan ya zauna a kujera a shiga irin na alfarma, ko wani bakon ya zo, ga wani maka. Sai cikin yaran gidansa wata kuyanga sai ta zo da kwanon abinci a kanta. Za ka hararo mai da yaji da waye da miya, ga tufafi farare ƙal, kawai sai ta kiba masa da shi a ka. Tuntuɓe ta yi, da gangar ta yi tsiya ta ko ta da kiba. Shi ne sai daga ido kalli ta cikin fushi. Da ta ga lalle ya fusata, sai ta wuf ta karanta wasu aya. Ta ce, "Wal kazimin al-ghayz." Allah ya ce masu karya fushi. Ta ce, "Kash. Wallahi ba za ki gindaya min aya in wuce ba. Na haƙura." Da ta ga ta tsaga ta ga jini, ta ce, "Wal afina anin nas." Ai a gaba kuma Allah ce masu afuwa ce, to na miki afuwa. Sai ta ce, to ai kuma a ƙarshe Allah ce, "Wallahu yuhibbul muhsinin." Allah na son masu kyauta. Ke na kyautata miki, daga yau kin zama free, kin zama ya. Kalli abin da ta yi masa. Yana da iko da mataki. Shi ne har ake buga misali, sabrun ka Ahnaf ibn Qais. Haƙuri kamar Ahnaf, ka ce ina kamar manzon Allah. Da saboda haka wannan hadisi darasin sa ba ƙarami ba. Laysa shadid bis-sur'a, kuma sur'a sad ne, kar ka sa sin, ba sin ba ne. Kyau. Sad. Sad. Sur'a, ain ne ba hamza. Laysa shadidu bis-sur'a, إنما الشديد الذي ذي بالذال يملك نفسه سين عند الغضب ضادا. Wannan kenan. Amma hadisi na biyu, me muka ce hadisi na biyu? Matsalu, mata, ta, mata, lamul hamza. Matalul ghani. Me? Zulm. Na zaira ne ko zalim ko za? Za. So, al-ghani zulm. Fa in utbi'a ay ahadukum ila mali'in, mali, mim lam ya, mali, da kuma hamza. Kar ka sa mali'in ain, mali'in hamza. Falme, falyataba. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.